Gaba da cewa wani abu ko a da abin da kuka zo da shi. Farko mu fara gabatar da kanmu.
Gaskiya ne.
Ni da annan suna na Buhari Sani Sara, shugaban hukumar ba da ruwa ta jihar Zamfara.
Insha Allah. Sunana Mustapha Buhari, ni ne chairman na Zamfara Concerned Forum.
Assalamu alaikum. Sunana Barista Bashar Garba Maradun, Vice Chairman. Thank you.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulsamad Sani Kaura, member Zamfara Concerned Forum.
Assalamu alaikum. Sunana Nura Suleiman, Financial Secretary.
Rabiu Madaru Baraden Kuriya, member.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Muhammad Kwara, AG on Commercial, First Water Board.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulhakim Garba Mukhtar, Social Media Officer.
Assalamu alaikum. Sunana Sanusi Aliyu, GM Project and Planning, Zamfara State Water Board.
Sunana Amina Muhammad Falalu, Social Media Officer.
Assalamu alaikum. Sunana Aisha Mai, member.
Sunana Kabiru Injiniya, member.
Ya sunan da kwamiti a kan chairman.
Kamar yadda muka yi magana da kai cikin dare jiya, da buƙatar cewa kuna da sha'awa ku zo ku zauna tare da mu don tattauna wasu muhimman matsaloli waɗanda suka dabaibaye jihar mu, jihar Zamfara. So na yi developing ɗin interest ga dibin abun, shi na sa sai nake to short notice ne, amma dai bari ba da damar a zo a zauna ɗin. Ai duk abu in an ka ce naku ne ba kai ɗaya ba, to yana da kyau a tattauna. Ya Allah, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wa fawqa kulli zi ilmin alim." So ta yiwu wurin wannan musharaka ta neman menene mahita, wani ya faɗi wani darasi wanda zai ƙarar da tahiyar a samu ci gaba. Wannan shi na sa na ji da ƙarfin ko shauƙin cewa to bari mu haɗu. Insha Allah wannan takaitaccen bayanin zan tsaya sai in ji menene a takamaiman abin da kuke tare da shi.
To muna godiya mai girma kulawa da ka ba mu, domin ko ka ce kana so ka zo ka gana da mutum ya baka dama na cewa ka taho, shi ke ne ba ƙaramin girmamawa ba ne. To da haka muna godiya da gare ka da kuma dukkan sauran management staff naka da ke wannan waje. Wato babban maksudin abin da ya kawo mu, ƙungiyar Zamfara Concerned Forum ƙungiya ce wadda aka ƙirƙiro domin zama kamar intermediate tsakanin gwamnati da al'ummar da take jagoranta, da kuma gwamnati tsakaninta da sauran al'umma. Ƙungiyar Zamfara Concerned Forum tana ƙoƙarin yin aiki ne tuƙuru domin dibo da matsalolin da suke damuwa al'umma na jihar Zamfara lungu da saƙo. Idan ta je ta dibo su, ta yi identifying ɗinsu, za ta yi addressing ɗinsu into the right channel. Akwai matsaloli wanda idan ka gano su, za ka ga cewa babu wanda zai iya kula da wannan bagire face gwamnati. To irin wannan matsaloli za mu yi referring su ga gwamnatin jiha domin neman magance su. Akwai kuma matsaloli waɗanda dole suna buƙatar individual assistant, kama daga ƙila manyan ma'aikata da a gare mu 'yan kasuwa da wasu ɗaiɗaikun mutane da suka fifita jihar Zamfara da ci gabanta fiye da komai a cikin zukatansu. Kamar yadda nake faɗi, amma ga misali gehen 'yan kasuwa, na sha emphasizing cewa duk lokacin da wata matsala za ta taso da ta shafi al'ummar jihar Zamfara, to ina ganin cewa ba roƙo ba ne ƙungiyar Zamfara Concerned Forum za ta je yi ga kowa. A'a, abu ne wanda kamar hurumi na dole ga duk wani ɗan kasuwa ya bayar da contribution ɗin shi na ganin cewa an gyara wannan matsala. Saboda ko ba komai, A cikin jihar Zamfara kake gudanar da kasuwancinka, mutanen jihar Zamfara suke zuwa suna cinikayya wurinka, gare su kake samun wannan riba. To da haka ko dole matsalar ta shahe su ta shahe ka. So akan wannan bagire muke ce duk lokacin da wata matsala ta taso.
Alaikum salam. Aizi. Na ga an ɗauke wuta, ku ta mana janareta da Allah, ga mu nan cikin meeting, muna meeting da baki. Insha Allah. Sai ka faɗa musu can ka tayas don su ci gaba da production. Ok, to yayi. To a yi mana haka.
To don haka a duk lokacin da wata matsala ta shahi a bagiren da ba na gwamnati ta taso ba, za mu rubuta takarda ne kai tsaye ga shugabanni na kasuwanci daban-daban da kuma manyan ma'aikata da ke gare mu a cikin jihar Zamfara, haɗi da wasu daga cikin masu
Wannan daidai yake, wancan dai za ka abun. Wannan daidai yake wa ka abun ga mai. To.
Masu riƙe da mukamai na siyasa domin neman bayar da contribution nasu don a ga an cimma ma an kai ƙarshen wannan matsala da aka ce aka samu. To a bisa wannan bagire ne a hankali a hankali muna tafiya muka ga ya dace mu fara gabatar da abubuwan da muka fara haɗuwa da su, waɗanda yanzu the most suke damun al'umma, kama daga matsalar harkar ilimi, matsalar wutar lantarki, matsalar ruwa, da matsalar ita kanta ƙarancin abinci ga al'umma, da matsalar lahiya ita kanta. Kan ba ƙaramin matsala ba ce wadda ke damun al'ummar jihar Zamfara, saboda za ka ga cewa yanzu kamar shekaran jiya misali, akwai wani bawan Allah da muka zo, na zo na tarar da ya rasu a nan bakin masallacin Juma'a na kan wuri. Na tsaya ake gaya mun cewa tun jiya da maraice yake wurin zaune. Mutane sun fahimci bai da lafiya, amma ba kowa ya damu da ya za a ɗauke shi a kai shi asibiti ba. Da ƙarshe ko da aka taho aka cin mashi da safe wurin ya mutu. Wannan ka tsaya ka diba kila za ka ga ma ciwo ne ke damu ne, ko yunwa ta ci shi, ta ci shi, ya rasa yadda zai yi, ko kuma in ciwo ne ka damu shi bai san yadda zai kai kai na asibiti ba. To duk da irin wannan matsaloli, kasancewa duk irin wannan abubuwa ayyuka ne waɗanda idan ka aikata su ba wai a taimakon juna ɗaya ba da al'ummar ka da kuma jihar ka, abubuwa ne wanda shi ke ne Allah Maɗaukakin Sarki yake alfahari da jin daɗi da duk wanda ke aikata aiki irin wannan. To duba da haka nan muka ga ya dace mu ɗan fara yunƙurawa domin mutane su fahimci cewa lallai kamar yadda muka alƙawarta cewa duk inda wata matsala ta taso za mu yi ƙoƙari mu shiga. Sannan idan muka shiga muka ɗauko ta, za mu yi ƙoƙari mu kai ta bagiren da ya dace domin magance ta. To insha Allah muna akan wannan gaba, kuma a matsayin mu na ɗan adam masu rauni da laihi, abinda muke roƙo ga al'ummar jihar Zamfara shine addu'a ta fata alheri a cikin gabatar da wannan ayyuka namu. Akwai inda dole sai wasu sun ga cewa mun ɗan saba. To idan mun saba ba laifi ba ne a matsayin mu na 'ya'yan Adamu, za mu iya sabawa, sai a aza mu akan hanya a ba mu shawarwari. Shi yasa ba mu kafa tafiyar ba sai da muka haɗa kwamiti daban-daban, tun daga kwamiti na malamai da kwamiti na harkar shari'a da kuma kwamiti na Elders Forum, domin su rinƙa guiding ɗinmu akan wannan tafiya. To ba kara zube muka ɗauko ta ba, saboda duk yadda kake da tunani na wani abu, akwai wanda zai baka shawara wanda ke gaba da kai, wanda ya fi ka nazari a kan shi, ko kuma ko ba fin ka nazari ba, in ka zo da shi ya ɗan ƙara ma da shi wani nashi experience da aka gare shi da baka da, in ka haɗa sai ka ga abun ya zama ma yadda kake so ya tafi daidai. To based on that ne, duba da yanayin da al'umma suke ciki na musamman a cikin garin Gusau yanzu, ina ga matsalar ta yi yawa ta ƙarancin ruwa, sannan kuma ko cikin garin Gusau gaskiya matsalar ta yi yawa a cikin gari. Dan idan ka ji mutane za su baka tausayi. Duba da yanzu za ka ga ga baro ma jarkar ruwa ana sai da ta naira 150. To kaga ina lahiya? Na ɗaya ana cikin azumi, abu na biyu kuma akwai ƙarancin kuɗin ga al'umma, babu su ma su kansu kuɗin.
Kanna kuma gashi ruwa a ce sun zama hitina. To shine muka ga cewa ya kamata mu taho domin zaunawa da ku, mu gani, mu tattauna yadda ya kamata a shawo kan matsalolin nan ne, idan abu ne wanda muke iya gabatarwa tsakanin mu da ku domin ganin an sassauta ma mutane sun sauƙi. To sai mu idan kuma abu ne wanda sai mun ɗauke shi mun yi rahoton ɗin shi zuwa ga wani mataki na gaba wanda ba za mu iya gabatarwa ba mu kaɗai. To duk dai shi ne dalilin abin da ya kawo mu a nan wurin, insha Allah mu zama na gode ƙwarai.
Dangane da abin da ya shahi al'amari na ba da ruwa, musamman mu ɗauki Gusau wuri wanda a reference ko kuma wanda za mu tattauna a kanta matsayinta na state capital. Ai mu 'yan Zamfara abun a sha ne gare mu a waye gari a ce an zo capital ɗinmu an isko mu muna da naƙasu. Ko ba komi a same mu dai mun samu pass mark, ko da kashi 50 ne, to ba mu ba da gurbi ga wani na ya zo ya aibanta mu ba. Number one, mu mun ka fara kirari, mun ka ce shari'a musulunci, muka ɗauko ta mun ka riƙa, ko mun san abin da a shari'a musulunci, bin tsari gwargwadon iko, gwargwadon hali. Alhamdulillah, dukan munan ne babu wanda zai yi shakka idan muka ɗauki matakinmu na garin Gusau cewa wannan dam wanda shi ɗaya ne guda ko kuma shi annabi wanda a girke a nan cikin garin Gusau don samar da ruwa ga al'ummar garin Gusau. To sai mu tsaya mai nazari, mu duba mu gani shekarar dam ɗin nawa. Ba dam muka ce mashi, muna ce mashi barrage. Saboda mi? Saboda ana buɗe gate ɗin shi in damuna ta yi ruwa su wuce. Shekarar shi nawa? An yi designing ɗin shi domin Gusau ta yanzu ko Gusau ta matsayin ta hedikwata a ƙarƙashin jihar Sokoto? Shi a abin da za mu fara tattaunawa. Gusau ta yanzu ta saba mu Gusau ta local government ta jihar Sokoto. To dukkaninmu sai mu akan mu adalci. Julius Berger da ta yi constructing ɗin wurin nan ta ce ya tara ruwa kusan ganga ko kuma galan 4,000, miliyan 4,100. Sai mu diba mu gani me yasa aka noman rani ya kamata. Ashe wanda an ka ce a tara ruwa domin kaza, an ka isko kuma ga mutane suna wasu suka so, an samu matsala ko ba a samu ba? Sai a duba menene yadda baibaye har an ka samu waɗannan matsaloli. Sai mu dawo mu wa kan mu karatun tanu, ina matsalar take kuma me a abun yi. Gate ɗin da muka buɗe mu rufe su ma idan har suna da nasu ƙalubale lokacin da aka ce ana buƙatar aikin shine cikin damana. Ashe abun nan ya tayi haka nan. Sannan shi kan shi dam ɗin yau yana cika shekara 32 da Babangida shi ya buɗe shi a lokacin da Malam Yahaya Abdulkarim shi a gwamnan jihar Sokoto, a lokacin da Abdullahi Kiryo Yabo shi a Commissioner of Works and Water Resources, a lokacin da magajin garin Sokoto shi a board chairman na Water Board ta jihar Sokoto, a lokacin da Shehu Mahara shi a GM na Water Board a jihar Sokoto. Ga wannan lokacin muna da tanki guda huɗu a cikin garin Gusau, kowane ga turba ta ƙarshen garin Gusau an ka aza shi. To yau haka nan tankunan nan suke.
Ga wannan lokacin, duk wani wanda ka jin kai ne, ko dai yana Sakkwato, in ba 'yan kasuwa ba da sauran waɗanda nan Allah ya zama nasu, amma duk wanda aka ce wane yana jihar Sokoto ko yana wani wuri a matsayin ma'aikaci, ba ya garin nan. Yau gaba ɗaya an ce to duk ku duka 'yan Zamfara ku dawo Zamfara, kuma base ɗinku a cikin garin Gusau. Kuma duk wani wanda aka ce ma ma'aikacin gwamnatin tarayya ko wane ne shi, kamar yadda yake Sokoto, to a tattaru a zauna Gusau. To ya za a raba? Ya abun zai kasance gare mu? Ga scheme ɗin da muke da shi, ga wanda ya gaba ya abun ga ya buɗe shi.
Ta farko ba structure inda aka
Ko a ce misali yau an ka ɗaura ma aure, ga ƙa'idar mata ƙasar Hausa, ga gidauniyar mai gida, an kai shekara 30 tashi ta ya san masu ita, ko bai ma tahowa, shi ya sani ba ta gidauniya ta yi bace bayan shekara 30, ta jikoki ce. Ya ce da jikoki, har ma wani masu ya ce mai ta wace, ya nuna mai, ya fara nuna mai ban kaura cewa wa tashi. To mu fassara kanmu ga irin wanda siffar. To a'a, za a yi mu samu mahita, mu samu sauƙi. Yanzu ga wannan siffar muka san mu yi kanmu mahita. Saboda haka nakan ce aikin samar da ruwa ba na ma'aikatan gidan ruwa ɗaya ba ne, har da su waɗanda aka ba. Saboda mi? Mu ɗauka cewa rijiya an kai ta Kwakwara, aka ce an ɗauke ni matsayin in zo in zan kisa guga ko wasaki, kamar yadda wani wasu ka ambata cewa a zanki ɗebowa ana zuba ma wannan, a zuba ma Mr. B, a zuba Mr. C. Sai ya zan Mr. A bokitin shi lahiya lau, Mr. B bokitin shi ya hude. Tsakani da Allah, ba wannan mai ɗebo ruwa ya zuwa ba zai cutu ba?
Zai cutu, gaskiya ne.
So shi a kuma ƙaramin misali na yadda pipes ɗin mu suke scattered cikin gari, sun farfashe. Duk wanda haka son ka production ya kai gidan Mr. A, in ya tafi bisa hanya ya hude pipe gidanka ya yi. Mu ba irin NEPA ba ne, da layin NEPA an gane shi, in wayar ka ta faɗi ƙasa, kai ka san can ka tayas. To mu ko in layin in kai an kai connecting din shi daga distributing line ya tafi gidanka, kana bi kana taka kana wucewa don ka da ruwan kwata su abin ganka, alhali kai ka sani layin gidanka ne. Famfon nan da yaka spilling ne ka leakage, yake leaking ɗin ruwa gidanka yayi. Amma tare da haka nan ka san da haka nan, kuma daga cikin darasi yana cikin darasi a gyara, ba a gyara ba, har an ka waye gari ruwan suna zubewa nan. Kai creating ɗin kwata wadda babu ta da. Samar da kwata shi ka samar da sauro, samar da sauro shi ka samar da malaria. Kaga an yi contributing ga wani abubuwa nan suka saba ma hankali da yawa, wanda mafi yawanci abinda wannan ka haifawa gidanka na makwabcinka da makwabtanka ba za su samu ruwa ba, saboda pressure ruwa an saukar da ita nan bisa hanya. Saboda haka kenan mu da adda buƙatar mu cika drum, ƙilan drum 100, to za a waye gari ƙilan drum 20 ko drum 30 suka taya ga gidajen mutane, saboda ni ko ina akwai bututu fashe yake. Wannan trapping ɗin da an kai ma bututu yake ɗunki, shi zai sa pressure ta yi developing, dole ruwa su da tsauri su sai gidanka, su dawo su bugi wanga abun ga ina suka so, sai inda hanya ta can ga kan hango. To kaga duk irin waɗanda darussa, me yasa Water Board ta samu challenge, ƙalubale na rashin irin waɗannan, da wani mai ta ce mai gidanci ya gyara, wani ta zo ta gyara nata? Ba komai ba ne illa ya yi mata karambani. Karambani in the sense that ba za mu ce kada a yi aikin alheri ba, amma idan federal government through ministry ɗinta ta yi designing ɗin abu, ta ce kaza za a yi, to mutane su da haka. Federal Ministry of Water Resources ta ce a yi creating ɗin water board a kowace state, kuma ta yi taking control na manyan garuruwa. Duk inda babban gari yake, water board ke control ɗin shi. To a tabbatar da cewa sun ba da ruwa masu tsafta kuma sun caji, cajin da ba zai zama illa ba ga al'umman nan. To an waye gari shekaru, tsawon shekaru ana ta siyasa da gidan ruwa, ana cewa mun ba da ruwa kyauta, kada a ba.
Ga mutane ka raunanar da ni, ban zuwa gidan Mr. A in na ga layi ne na famfo ne ya samu matsala in tai, saboda babu kuɗin. Kai baka bani kuɗin ba. Kuɗin suna ga ina? Suna hitowa ga ni, suna hitowa ga waɗanga da mun ka rubuta cewa to a yi taxing ɗin ma'aikata su bayar. Nawa ne ma'aikata ka bayarwa? Tun lokacin Yariman Bakura da ya review, har yanzu ba mu sake yin review ba. A lokacin Yariman Bakura ai ya isko ana cire ma ƙaramin ma'aikaci naira 30. Ana level 1 to 6 ana cire mashi naira 30. Level 7 to 12 ana cire mashi naira 50. Level 13 upward ana cire mashi naira 100. Yariman Bakura ya yi approving cewa mai naira 30 ya koma 250. Mai naira ya koma 200. Mai naira 50 ya koma naira 350. Mai naira 100 ya koma naira 500. Duk ma'aikacin da a Zamfara to date su ne aka cira mai. In ana kakabin cewa ai muna ba da kuɗin ruwa, to su ne aka cira. Ba ta canza, figure ɗin ba ta canza ba. Ashe mu masu kishin Zamfara, ko da yankanka aka, ya kamata a ce ka yi kakabin cewa ina ba da 200 contribution ga karnin ga da ake ciki, tsakani da Allah. So waɗannan su a damuwar da muke ciki, wanda in baka zo ka zo aka yi ma bayani ba, ba ka fahimta ina an kai. Sannan mu ma'aikata muke wanda ya zama ba yiwuwa ka buɗe wani abu wanda buɗe shi ka halaka kanka, ka halaka society ɗin, ko ba haka ba? So saboda haka, ta yaya ne ake lalabo hanyar da za a yi a rage tuɗar da ruwa suna wagarewa? Ta an hana ka kaɗai ga wanda in ka ba sabis ka an so. Mutane mun yadda mun zama cikani a zani. In zo in baka ruwa kuma in zo in gyara ma sanda famfo. Ashe abun nan yayi. Waɗannan matsalolin su ne ke hana shigar ruwa su shiga lungu da saƙo. Baya ga abin da na faɗa maku, zubin da an ka yi na Gusau matsayinta local government headquarter a cikin jihar Sokoto, ba matsayinta na Gusau wadda capital ba ta jihar Zamfara. To tun da mun san da wagga siffa, mu kuma ma'aikatan gidan ruwa wani irin gudunmuwa za mu bayar don mu tabbatar da cewa alal aƙallan ba mu yin kirari mu ce kowa sai ya samu ruwa a cikin garin Gusau, amma muna iya cewa a cikin kashi biyu cikin uku suna iya samu. Yaya kuma za a yi su samu? Kada mu manta da cewa shekara 30 ba wasa ba. Pipe ɗin da na tura cikin ƙarƙashin ƙasa kuma a ce shine zan tadda injin in ci gaba da ruga mai ruwa, har a ce ba a samun bursting, har a ce ba a samun matsaloli. Kuma machines ɗin ga su ne, ko da yau an canza su, tun da makaraban da inda ruwan za su bi kuma su ne an nan ƙarƙashin ƙasa. Dole mu samu matsaloli. Ashe ko tun da mun san da haka, ashe dole ne kana tuƙi kana kula. In ko kace ka saki jiki don kada su wani su yi min, su gaigaya min maganganu, su adda bakin magana, to za a waye gari a yi bawan bawan. To da mugunyar rawa, alhamdulillah, tanki na Sabon Gari yana ɗauke da galan miliyan 1 na ruwa. Da shi da tankin Samaru capacity ɗinsu guda, kowannen su yana ɗauke da galan miliyan 1. Tanki na Tudun Wada wanda a can abin nan roundabout ta Unguwar Gwaza da na GRA suna ɗauke da galan 500,000 kowannensu. Sannan ga design ɗin da an ka yi, wannan su ne famfunan da ka ba gari ruwa, amma outlet wadda za ta tafi ga tankin gari da kuma tankin GRA da tankin Tudun Wada da tankin Samaru guda ne, pipe guda ne. Sai an cika gari sannan a ruhe, sannan a buɗe a cika GRA, sannan a ruhe, sannan a buɗe a cika Tudun Wada, sannan a ruhe a buɗe, sannan a cika Samaru. Ga Gusau ta da lokacin da babu congestion, ba kowa.
Lokacin an cika Sabon Gari, amma a ga waɗannan ba su ƙare ba.
Shi kasa lokacin za a ga da sahe cikin gari na da ruwa, da rana in ka je irin su jiya.
Ga wancan duniyar da abun da yake faruwa, ko da aka cika waɗanga tankunan suna kwana 3 Mutanen gari ko hiye, mutanen gari ba su shanye su. Saboda haka pump operators ɗinmu stopping ɗaya za su yi with little hours. To amma yanzu matsayina na maji ƙarfi, ina jin kisa a ɗauko kofin buzaye a bani in sha ruwa da shi. Me an kai? Amma to na hitina nan gwamma ma ban sha su ba. Ko ba haka ba? Sannan me a awa da tankin Sabon Gari ka ɗauka? Yana ɗauka awa 12. To a lokacin da ka ce yanzu ga NEPA ɗin da ta katowa ta walaƙanci, sai ka yi awa 12, da wacce dubara za ka sa, da wacce hikima za ka sa ka yi awa 12 ka ba jama'a gari tusa da ruwa? To sannan in ka ce ka ƙare da Sabon Gari, sannan ka rufe layin Sabon Gari ka buɗe GRA, shi kuma yana buƙatar awa 5 na production. Shi ma sai ya ƙare sannan ka rufe, sannan ka ce ka buɗe Unguwar Gwaza, ita ma ka bata awa 5. Sannan ita ma sai ka ƙare, sannan ka dawo Samaru wanda a daidai da gari. Tankin famfon da za ka ba Samaru awa 8 don saɓanin famfon cikin gari. Don me? Saboda da wuya ta mana wuya mun raba, mun hitar da Sabon Gari steel tank da wanga sharing da waɗanga layin guda uku. Mun yi amfani da old pump house namu, muka ce kai, wanga sababi ta mana yawa, mu hitar da wanga su zama independent. A lokacin da akwai NEPA muna aitar da famfo biyu at a time, yana can yana yi gari, sai wanga ya kai wata shiya.
Saboda akwai power supply.
sai a samu Ka gane ko? Drastically mun rage mai hours, jira na hours.
Jiran da ƙwarai.
To in mun kai haka kuma ya zan ba mu samu matsala ba na harka na supply daga NEPA, to in generator ne, generator ɗin mu capacity ɗin shi 1100 kVA. In ban da ƙilan masaka babu duk kusa ba inda da generator ɗin da kai namu. To muna da guda huɗu, guda biyu suna nan, guda biyu suna can area office wanda a opposite Gusau Hotel, dukkan su the same capacity. Sannan kowane generator daga ciki in za ka tayar da wanga, lokacin da aka tayar da wanga ya tura ma raw water a yi treating ɗinsu, shi kuma wancan za ka tada shi, shi ma ya yi lifting zuwa wannan destination ɗaya daga cikin waɗanga tankunan da an ka ambata. A lokacin da za su yi awa guda, za a ga kowannen su ya ja kusan wajen lita 100, wanga lita 100, wancan lita 100, 200 annan. At this current happening situation, nawa lita take ta diesel? 900 take yanzu. So sai mu tsaya mu yi makanmu, ko da gwamnati za ta ba ku tallafi, to a same ku kuma kun yi tsaye a yan isko, kamar wadda Ƙur'ani ya ce minal mu'minina rijalun, ko daga cikin muminai to akwai mazaje ba. To kamata ya mu aje wani abu cewa mun dogara ga Allah, mun dogara ga gwamnati. A'a, mun dogara ga Allah kuma mun tsaya mun yi tsaye. Wannan shine dole mu haɗa ma kanmu gaskiya. Sannan misali, tsakani da Allah, duk wanda ya taso daga ɗaya daga cikin local government guda 14 ya taho Gusau iskota babu performance na ƙwarai, shin me ka karantar da cewa ya ta yi? Ka ce ta yi samnanci, kuma shi din ne zai taho ya shugabance ku. Da ya taho da guba ta ita ce zai aza ba, kuma ba ku da zaɓi.
Ya riga san ba ku san ciwon kanku ba.
Abin da aka karantar da shi kenan. Saboda haka in ya taho da wannan guba za a ci a ɗora, ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, akwai hikima. So saboda haka dole ne mu tsaya mu wa kanmu karatun ta natsu, mu san menene ya zama dole dole gare mu mu faɗa ma kanmu. Kamin in dawo ga irin wanga bayani, bari in ɗaya debating kaɗan. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu Bakalori Dam don mai noma rani, don a samar da hasken lantarki, don a samar da ruwa kuma a sha. Ruwan nan an tara su hawara su haka yawa. All by water ta Sokoto mun yi aiki mu can. By water ta Sokoto ba ta da wurin ta ɗiban ruwa a yi treating ɗinsu a tura mu cikin garin Sokoto sai nan. New extension ita ka ta Sokoto ita ka amfani da Goronyo Dam, saboda kamin ka haye a wannan ɗunɗaye ga intake ɗinta can, ko ba haka ba? So An waye gari an tara ruwa don a yi noman rani Zamfara. Shi na sa Sokoto bata so a yi Zamfara saboda an ebe mata area mai rai. Amma ga mun to mun zama sori. Mu yi kanmu tsakani da Allah. Sokoto har gobe tana ganin cewa ba a kyauta mata ba an ka cire mata da area mai rai. Ko ba haka ba? Amma sun ka haƙura, sun ka dogara ga Allah, sai ga shi Sokoto tana buɗa kamar wutar daji. Mu kuma muna shrinking.
To suna jin haushin an ɗebe su cikin mu, amma mu gashi mun zo muna kuma
Wata mun to mu dawo. Ashe in za a gyara scheme na Bakalori, ya yi abin da ya ce a yi, a gyara, a samar da hasken lantarki, a samar da ruwa. Muna da kaico. Duk matasan da nan Zamfara da Sokoto za ka ganin su nan wannan area suna ne iri na irin ka. In mun ka to irin wanga da ake cewa refund ɗin da aka cewa, to mu taimaki bashi, ai menene, mu rubuta agreement, mu ci bashi, mu sa kamfani. In akwai hasken wuta ga Bakalori Dam, tana samar da wuta, kuma ana processing ɗin abubuwa, ba kamfuna za a yi ba ƙanana da me China ta ci gaba. To mun ka to mun haka kashe kanmu, ina muke? Dam na Bakalori ya zama museum, balantana mu da an Maradun mu yi zama museum don mu an ka cutuwa saboda sprinkler system ne. Ga wannan nan, wannan me yake suna, barista, shi bai ma san sadda sprinkler tana aiki Maradun, I believe.
Kaɗan dai na san ta suna ga wata kaɗan.
Ka gane ta bisa abanko na dogon gona ko? Eh? Ina kallo ga talabijin, mai ɗaki na an hasko Thailand, sprinkler tana spraying, tana cewa kai. Na ce mata da manto nan gwaiba gwaiba in za mu shiga Dosara, waɗannan tukanen da ke gani duk su ne waɗanga daidai da waɗanga, billahi da su ne. Da yanzu in an ka dawo ga waga siffa, billahi lazi ɗaya daga cikin kunan ne baya yiwuwa Juma'a ta yi mai bayana Maradun ba. Tun daga cikin farkon garin Maradun har goron na maye sprinkler system. To yau muna ina? Muna ta dabirta. Kuma billahi lazi ne gaban ido na mutum ya bayyaye noman alkama ya tafi Makka cikin wannan area, cikin ƙasar Dosara. So in mun kasance muna tsayawa mu yi kanmu karatun tana so ga abubuwa, sai mu dawo mu ga me addamuwanmu, me ya sa man ka lalace, mun koma baya. Bayan Allah ya bamu, bayan Allah ya bamu, mun ka yi waci, mun ka kama kallon allocation na Abuja. Shi zai taimaka mana. In ba a sa sunan ka ba government house, sai ka ce na bani lala daɗawa ne. Eh, shi kenan dai, ni an gama da ni, suna na bai fito government house, banna ta yi. Ina ganin mun mutu kenan. Alhali ga bai wanda Allah ya mana da arzikin da Allah ya mana. To mu aje wannan, mu dawo. Wanga abin da naka faɗa muku na abin da ya shafi harkar ruwa, kun ji ta. Processing na ruwa da muka yi, muna ƙoƙari gwargwadon abin da ya kamata mu tabbatar da cewa mun ba gari, mun raba gari gida biyu. Mun san da muna da issues na kayan aiki, challenges na kayan aiki, amma ba ya zama hujja ga abin da ya san ka san kayayyakin aikin ka sun tsufa, kuma akwai buƙatar ku rubuta su tiryan tiryan, ku tabbatar da cewa ga matakin da kun ka ɗauka na sabuntawa. Waɗannan kundi ga su guda guda biyu, wannan ga suna dukan kundi ne na bayanai na scheme. Wannan na Kaduna State ne, Zaria Water Scheme. Wannan na Kano State ne. Duka mun fara meeting tare da facilitators ɗinmu da kuma Islamic Development Bank, ta yanda kwararren da sun ka bi sun ka samu aka ba su bashin da soft loan wanda suka yi. Mu ma Zamfara ya za mu yi mu ci gajiya? Irin sa suka yi referring ɗinmu ga Kano Da kuma Zaria Water Works. Ko
Famfunan sun samu matsala sun kai kan.
Eh, ai wannan daban. So saboda haka kun ga mun ɗauki matakai na yaya za a yi ne reactivating din system kuma a yi expansion, not only Gusau, a ko Zamfara. Saboda lokacin Gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya yi introducing ko ya to da harka yin tituna a cikin local government headquarters, wanda ga tsari na aiki bikin magaji bai hana magajiya. Aikin da gwamnati ta kirkiro na wani to bai kashe wani. An yi terminating din duk aiki mu na pipe network a manyan garuruwa gaba ɗaya sun tashi aiki. To matsayinka na ma'aikaci ya za ka rubuce-rubuce ɗaya za ka ta yi shi ɗaya an naka, ka rubuta ka kai wanga, ka rubuta ka kai nan, ka rubuta ka kai nan, wa an man sababi.
An na ajiya.
Ko to kaga sai mun tsaya mu gani, ashe muna iya jajircewa abun nan da mun ka rasa. Gwamnatin jihar Sokoto ta samar da abubuwan nan wa. To ashe ko don an taho an yi wani sabon aiki, alhamdulillah, ci gaba ne. To yana yiwuwa a roshe wancan wanda kuma an ka isko. To muna cikin waga da baibai. Jama'a, mu tsaya mu duba mu gani, shin mun bi hanyar ci gaba tsakani da Allah?
Wasu fakkan ma kan ɗan ka tono su mutane gari suna kwashe su kai gidan su.
Kuna tonowa wani yana ce ma eh, matsayin ganima.
Ganima ma ke
Kuma ruwan ko aka wasu.
Sannan ƙari da ƙarau, mu ba ma'aikata kula da hilaye ba ne ko gidaje. Balantana a ce in za a taho pipe ɗin da ya kamata a bar utility service way inda za a sa pipe don koda ta taso. Zan sa pipe unguwarku a sai in to tun da ni ɗan siyasa ne sai in yi katanga ta ta yi daidai da edge ɗin drainage. Shin tsakani da Allah, kai in baka sani ba, su hukumar da ya kamata ta ba da izini cewa ka tsaya nan, bai kamata sai aikin su ba? To akwai wannan ƙalubale. Wannan hukumar dole ta gano cewa ta cutas. Don me? Saboda ranar da gwamnati ta waiwayo ta ce to a yi a sake wiring na water system, to za ka ga wasu an basu baya. Saboda kayi katanga, kowa na ganin to ba a kyauta ma gidan su wani ba. Don me za a taho? Don me za a taho? Ya yi gini ne, to don me an kaga unnecessary abubuwa za su taho? Alhali tun tashin farko hukumar da ya kamata ta daidaita abun nan ba ta yi ba. Kuma yana ɗaya daga cikin area da adda pipe an riga an ji mai ciwo, ko an hude shi wurin excavation don a yi gina ta son rai. An huda pipe, ƙasa ta kwarara ta shiga, ya za a yi ruwa su tono su banki ƙasar nan su koma baya? Kaga unguwa cikin unguwanni babu yadda za a yi ruwa su kai. Duk wanda haka son ruwa su kai gidan suwa ne ba su kai tun daga inda aka ji masu ciwo.
Sannan akan samu ko pipe ɗin da yana da ruwa, matsalar da aka samu sai a same shi an sa shi cikin gaba ɗaya kwalta gaba ɗaya.
Ƙwarai.
Bawon ɗin ya rufe ga da ruwa amma ba da za a yi tsakiyar kwalta. Don muna samun matsala ga wanga double expense.
Aka ce duk duka duk inda muke da
yana ta ruwan amma babu access.
Duk inda aka yi dualizing, kaga ga ka'ida lokacin da Ministry of Works ta to da issue ɗin dualizing, a lokacin ne za a cewa ita kuma Water Board ta to da issue ɗin
Diversion.
Diversion. Ko ba haka ba? Ba cewa za a zo a tona wannan pipe ba, ya tashi aiki. Diversion kawai a bayan drainage a mayar da su left and right.
Cikin ƙasa.
Eh, left and right. To jama'a, mun waye gari gaba ɗaya garin Gusau duk inda take aka take da dual, to pipe ɗin yana ƙasa. Duk tsohuwar da muka yi ba a ma shaƙo darasinmu. Ya za a yi birnin da aka son a inganta ya zama birni ya tafi daidai da zamani, za a yi mai walaƙanci as if cewa babu waɗanda a professional ga aikinsu? Haka muka taya. Shin zan ta in zamo mara hankali mai hauka in ta faɗa da mutane jami'an gwamnati ta kwaroron aiki na a ma'aikatu?
Wannan duk factors ne waɗanda suka yi contributing ga rashin samar da abin da kuka gani, sai ga tsakiyar gari babu. To, uwa uba, kamar yadda na gaya muku, ga awoyin da aka ɗauka kamin tanki ya cika. Yanzu ni da nace sai na yi awa 5 in ba Samaru, in ba GRA, in yi awa 5 sannan in Tudun Wada, sannan in dawo Samaru, suna sharing wuri guda wanda zan ba a iya tadda honho biyu ga wurin nan a ce a baya bai yiwuwa honho guda, saboda nature ɗin me pipe ɗin ya zama corroded, ya zama rotten tsawon zamani. Sannan wata gwamnati ta to kamin ka an karar da ita ta rubuce har ta taho, ƙarshen ta hankali ya koma can, ana wasu abubuwa waɗanda ba su ba ne, ko ba haka ba? To wannan abun yana da kyau mu mu, kamar yadda kun ka tonan na ji daɗi. Na yi muku bayani ga halin da muke ciki. To kuma waɗannan bayanan da aka yi muku kuna jin su, abubuwa ne waɗanda sun ka ta'allaka wanda ya zama dole ne a faɗa ma kai matsayinka na me, na wanda ya kamata ya ba da gudunmuwa. Wacce irin gudunmuwa? Gudunmuwar da za ta sa garinku ya samu ci gaba, ƙasarku ta samu ɗaukaka, jama'arka ta samu mahita. Duk duka waɗannan abubuwa muna yin su ba don komi ba, saboda in dama ta bayas ba mu sani ba cikin abokan hulɗa waɗanda sun ka zo sun ka ji waɗannan abubuwa, menene gudunmuwar da za su iya bayarwa domin me? Domin a samu mahita ko kuma a samu sauƙi. Duk waɗanga abubuwa muna yin su ne domin samun mahita da sauƙi. Duk abun da ba ka iya samun mahita ko sauƙi, to duk wanda haka so ka faɗa maka ce ka burge, ba batun burgewa a ciki, ko ba gaskiya ba? Nan dam, nan gashi nan dam, babu yadda za a yi wata, a yi sati 2 face kihi ya taho yana ta zuza nan gate ɗin. Demo yana zuza, yana creating way ne na saukar ruwan a cikin rani. To in babu cikakken kulawa, babu yadda za a yi mu tara ruwa. Mu dai alhamdulillah, ba alfahari ba, na yi taking over 2020, middle of 2020, kuma cikin iko ne to date ba a taɓa ganin ƙarewar ruwa ba a cikin garin Gusau. Ba don rauni da muke da su ba na wasu abubuwa, ba wannan ba ne. A'a, patent wanda ya kamata a bi, in ji kamfanin da ya yi aikin shine Julius Berger, wannan patent ɗin mun ka dawo ma, wanda wasu Allah bai ba su ikon sun ka dawo ga wannan tsarin ba tun wancan lokacin an ka ta shan wuya. Da rani ya yi rani, sai haka kawai ɗai dam ya zama dry, ya zama empty. To waɗannan abubuwan da mun kai ta fama da su, alhamdulillahi mun yi amfani da damar mu, mun yi overcoming ɗin wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ce mun ci gajiyarsu. Yanzu wannan intake ne wadda aka yi designing ta ba da ruwa domin noman rani. A kanta ne mutanen Maradun ka samun ruwa don a yi treating ɗinsu. Amma design ɗinta don noman rani, nan jikin dam take. Wanda ya zan honhunan ta sun yi na Gusau girma. Kaga is meant for what? Irrigation. Amma tare da ita sai in mun tada ita tana aiki, sannan taka kai mana ruwa ga reservoir ta cikin gari, wadda ta bakin gari da gare ta ne muka ɗiba ruwa mu bayar. To wanda yake da irin waɗanga manyan abubuwa kuma yana da kuɗi ƙanana waɗanda ka shigo shi domin maintenance. To kana ji kana gani haka yin shiru ka yi abun ganka. Ai ita gwamnati ba harka rashin hankali ba ne da za a cewa ta yi kunnen uwar shegu misali. Ta san da yadda abubuwan ka tahiya, kuma ta san abin da ya kamata a yi, kuma inda ya kamata a ba da gudunmuwa gwargwadon hali, kuma matsayinku na ma'aikata kuna bayarwa. Yanzu a lokacin da daidai da muka tadda wannan honhon da na gwada muku, daidai muka samu irin wanga bisa hanya. Kamin su kai can. Shin kuma ruwan suna isa can.
To in ka ga irin wanga, ina na a ce min a'a ga box cement can Maradun, ina na a ce min ga box cement can Ƙauran Namoda, ina na a ce min kuma ga box cement can Talatan Mafara. Don me waɗanda garuruwan su a tare da Gusau ga musharaka da issue ɗin chemical? Waɗanda ba su ba duk duka boreholes ne. So za mu tsaya mai nazari, shin mina ne ka shigo mu? Abun nan da ka shigo mu ya wadata, kamar yadda na gaya muku. In bai wadace mu ba, dama ga ƙa'ida akan ce mu yi review, yana cikin dokanmu. Alhamdulillah mun yi review kuma mun isar da saƙo ga gwamnati cewa daga mataki kaza zuwa mataki kaza ya kamata ya gurgusa. Dan abun da zai ka shigo water board a tabbatar da cewa abun nan ana iya zara damtse a tai a yi gyare-gyare don a wuce nan. Ba mu taɓa yi ba, amma mun yi kwamiti akan leakages kawai. Control leakages shi na sa abubuwan sun ka samu mana sauƙi. Za ka ga kwararar ruwa a cikin gari ya ragu, ko ba haka ba? Saboda kowace hanya mun ɗauki matakin cewa kai abun ga tun da ba harka ba haka take ba, mun tabbatar da cewa kowane wuri ana controlling ɗin leakages. Kada a damu da cewa gidan wani ne a gyara mai. In kun gyara mai, ku sanar da shi kun gyara mai cewa famfon gida ne ne an gyara ma. Gobe in yayi ce kar ku damu ku gyara mai. In yayi na uku, renin wayo ne, ku yanke shi. Sannan al'umma da mun raba biyu, mu ba gari mu haɗa ta da Tudun Wada, mu ba su ruwa yau, mun koyar da darasi. Don me? Mun san halin mu Hausawa, muna da me? Muna da ko in kula. In ka san honho ne gidanka, a kai wala ba ruwanka tara nan za a wanke hannu a bar shi ya tara tata ana, ko ba haka ba? To amma matakin da mun ka ɗauka na cewa tun da ta yi zahi, abun ya yi nauyi, to a raba, mu ba wanga ɓangare na gari ruwa yau. In za a bawa, a tabbatar da cewa an ba da abin da gwargwado mutane na samu. Gobe a ba wanga ɓangare na gari. Mun karantar da kanmu yadda za mu tanadi cikin hikima ta rashi, ko ba haka ba, ta rashin wadata abu. Mu karantar da kanmu da al'umma da muke tare da su, su ɗauki matakin cewa a famfo ya kawo, sai ga an ruga da gudu a ta ya ego, a ta ya ego, ya san gobe babu su, ko ba haka ba? So wannan matakin mun yi ne tare da kamar yadda na gaya muku waɗannan duk dukan mun hitar da duk abin da ya kamata mu hitar wanda gwamnati za ta ba da gudunmawa, tun da gwamnatin ita ta ba da umarni mu yi haka. Na zo taro tare da waɗannan gaya muku a Abuja, ba ɗaya ba, ba biyu ba, tare da su Islamic Development Bank akan yadda yaya za a yi. Kuma tahiya ta tahiya, alhamdulillahi, yanzu ga canjin gwamnati an samu. Mun sani da cewa gwamnati ɗorawa ne take ga abin da ta isko, wanda ta tabbatar da cewa eh lalle wanga yana da alfanu ga jama'a. To muna da kyakkyawan zaton cewa insha Allahu ita gwamnatin za ta shigo, za ta ɗora ga inda. Sannan kuma dukanmu mu yi ma kanmu fata alheri, mu yi ma jihar mu fata alheri, kuma mu jajirce kamar wanga layin da kun ka ɗauko, a jajirce tsakani da Allah. Jajircewa ita za ta sa Zamfara ta samu sauƙi. Sannan fa'ida ku ta ku kutsa kai ku tafi, za a ba ku wani darasi, wani abu wanda ba ku san da shi ba. To shi zai sa mu tashi tsaye. Yau duniyar solar energy ce. Akwai inda in an kai masa solar an warke ciwo, an rage, ko ba haka ba? Amma kuma shin solar ɗin muna iya maintaining ɗinsu daga ɗabi'a mu na ko in kula? A duk duka waɗanga lokaci ne na wanda ya kamata dukan ku ƙungiyar ku ya zan tana da wannan cikakken abin. Duk inda za ku tunkara da hujja, sannan bayanan da za ku ji sai ku auna ku gani, to yanzu ga bayanan ga da muka ji, mi a abun yi, ko ba haka ba? Wane ne ya isa ya yi challenging ɗin abu na al'umma? In ba ka iya kawo gudunmawa ga abun al'umma, to ba zai zama ka shin tabarma ka kama aibantar da abun nan, ko ba haka ba? Ba shakka mun sani mutane suna fama da damuwa, amma a mun ka iya. Yanzu tun jiya muke ƙoƙarin mu ba da ruwa, mu tara ruwa ga overhead tank. Dama da mun saukar to za mu ci gaba tara ruwa. Yanzu mu ci gaba da tara har sai mun tabbatar da tanki ya cika. To in sahiya ta yi lokacin da an daidai NEPA ƙila ta ɗauke, sai mu ce to a tada injin. Ko suna sauka, wasu na hawa. Don me? Don ɗaya to third na al'umman nan na wannan area su samu. Shi na sa maka yin haka.
To in abun ya kasance mana biyu daidai lokacin za mu buɗe gari da Tudun Wada, sai mu ce a to wannan wuri ya hirin jayan jama'a. To gari ko Tudun Wada, sai mu ce gari, sai mu ce to production na topping ya koma ya gari. Su ko Tudun Wada sai su haƙura cikon tankin nan ɗaya babu topping. Kun ga mun kwatanta. Sannan wani abu na biyu, idan ba mu ba da ruwa da safe ba saboda rashin meeting up na target ɗinmu na awoyinmu, sai mu kirdadi yaushe ne yara ka tashi makaranta. Sun tashi ƙarfe 1 a saki, ai yaro da ya dawo ya ga garuwa can ba ta batun ya tsaya gida ya kai ba, ya yi sauri ya ɗauki bokiti ya ta ɗebo mai iya a gari gidansu. In kusan mun ka kasa meeting up da rana, sai mu ce to da ƙarfe 5:30 ta na maraice ya yi daidai an sako 'yan islamiyya a buɗe ruwan nan. Wala duk wanga darussa muna kiyaye da su, kuma mun ka tsaya saboda wahala mun ka ƙirƙirar mu kan ga sifat don ɗaya dai mutane su samu sauƙi, mu ma mu samu sauƙi. Batun cewa a yabe mu, mu yanzu ba shi muka yi ba. Batun dai a sa a gano cewa scheme ɗin ga is meant for Gusau Local Government da tsohon jihar Sokoto, ko da zai zama for life, to a san da cewa an yi mai yawa. Alhamdulillah, gwamnati tana shirye ta ba da gudunmuwar da ya kamata, amma mu fa sai mu yi kwance. To shi na sa tsakani da Allah muka tara waɗanga ruwa. Mun yi imani ga design ɗin, ga abin da mun ka yi. Sannu a hankali muna ci gaba da cin laka wanda ba mu ce gwamnati ba mu wani abu ba. Duk damuna ta yi mukan zauna meeting. To shekara ta kewayo, yanzu me ya kamata? Ya za mu to mu bi kaza, mu bi kaza. Ba mu rena mai ilimi ko mi kankanta ce ma'aikaci na tare da mu. Za mu ɗauki shawarar kowa kake, mu yi amfani da wannan shawarar domin mu yi mu kai al'ummar mu ganga. Ba wai don ka a ɓace ka ba, ɓaci an gama ɓacin ka tun da kana cikin hidimar jama'a, ba wanda ya kauce ɓaci. Mu mun hito gidajen sarauta, mun san da wannan. Muna gani aka ruga mu uwayen mu ɓaci su hankuri har Allah ya kawo mu sun tafiya su. To saboda haka ɓaci tun da kaga ana ɓacin waɗanda sun gabace ka, balantana kai kuma humanitarian services ne, balantana kai. Saboda haka ɓaci ba a fasa ɓacin ka, don wanda zai ɓace ka jahilan abun ne, bai san ko menene ba, sai in ya taho ya gani. In ya taho ya gani sannan ya kashe wuta, wanda ka kashe wuta, wanda kuma an mahaukaci dama ba wanda za ka yi, ko ba haka, ko kuma wanda an mai ra'ayi na daban ba wanda za ka yi da shi, ko ba haka. To ba ka taya ka ce dole sai kowa ya so ka ko sai kowa ya yabi abin da kai. To wannan ita ce gaskiyar magana dangane da abin da ka faruwa ga sha'ani na production a cikin garin Gusau. Sauran garuruwa su ma irin wagga sifar ce ka damuwarsu. Kuɗaɗenmu na maintenance da mun kai aka yi designing a bamu, son rai ya shigo. Zan cewa kai cu wani daga cikin ma'aikaci har ya iya rubuta cewa ya kamata a ebi kuɗi na water board na maintenance a bayar Directorate for Rural Water Supply, bai yi ba tsakani da Allah. To sai ya faru aka rage mana kuɗi, shi na sa mu ba mu iya miƙa hannu mai kai local government headquarters, saboda by half an yi cutting ɗin. To waɗannan su ne ƙalubalen da muka fuskanta. Mun yi ta duk hoɓɓasar da muka yi, ba shakka gwamnati ta saurara mana ta ba mu, amma kuma along the line kuma aka ba mu umarni mu taimaka chemical da su. Water board ba ta taɓa sayan chemical ba ita kanta, sai lokaci na an kai. Saboda haka na fuskanci tare da team ɗina, mun fuskanci ƙalubale, kuma muna ƙoƙarin mu ga ya za a yi mu fita daga wannan darasin. An ce ka kai abin da ba shi kake yi ba, an dace ka by half. Kaga duk waɗanga abubuwa ne abun dubawa ne. So saboda haka duk wanda haka son ka yi ka yi abu don kowa ya samu sauƙi, wallahi ba ka iya. Don da talauci baya da komi sai talauci dan uwa ne. Shi ko in kana da talauci lahayye har wani izza haka ji don mai magana shi to a yi, ko ba haka ba? To amma in akwai wadata, akwai a harkar yi, ka zo ka zauna, to sai a ce kaico kaico wani an bashi abun ya kasa. To a taƙaice ka in cika ku da surutu, Na san da cewa in mun ka tsaya da nan har wani lokaci in ce zai muku bayani filla filla kaza, to za a ci gaba da za ku ji abun kamar ina yi ina ba da wasu abubuwa sabbi. To haka dai rayuwar take. To amma dai a ƙarshe mu iya fahimtar cewa scheme ɗin da an kai is meant for Gusau Local Government, ko da zai zama tsawon shekara 1000 ana amfani da shi, a san da cewa yanzu lodi ya yi mai yawa. Sannan kuma an samu ƙalubale na yanda ake sarrafa ba da ruwan nan can da yake Gusau Local Government ɗaya tanki yana kwana 4, 5 bai sauka ba, topping ɗaya za a yi mutanen gari ba su gane komai. To yanzu kuma abun ba haka yake ba. Ruwan suna sauka, a saukar da su gaba ɗaya, wani ya matsa ya ce ko bokiti guda ban samu ba, ko ba haka ba? Kuma tabbataccen magana on record, mun yi awoyin nan don ba mu yadda mu buɗe sai mun tabbatar da awoyin nan sun shiga, sannan mu bi da topping. A lokacin da za a buɗe tankin nan 6 in the morning, kamin shi mai buɗewa sai an yi communicating da shi, don bai taɓa buɗewa sai an ce mai buɗe, sannan a biyo da topping. Operator suna nan ready, sun fara tura ruwa sannan ya buɗe. So kun ga duk irin waɗanga abubuwa muna yin su, muna jajircewa. Babu wanda in ba irin ku ba ya taho ya ji halin da ake ciki. Ba wanda muka taɓa samu ya zo ya jiya. Alhamdulillahi, mataimakin gwamna Hassan Nasiha ya sha shigowa ne ya ji yaya abu ne ya kamata yi. Har mun zama kamar taubasai ga shigowa shi. Yana iya shigowa ce kai ban ma ya sallah ba, wani tsaya sai na yi sallah sannan mu yi. To kaga duk ire-iren waɗanga abubuwan, abubuwa ne na kulawa. Wanda duk ya kula da ku, to kuna ba shi gudunmuwar da ya kamata don ya san shi kuma ina zai tarbo abun, wace gudunmuwa zai bayar. Ku ɗin nan da aka ganin ba ma'aikatan da ya kamata ku taho ku san darasin ba, amma saboda kishin ku, matsayin ku na 'yan jihar Zamfara, wanda ya kamata a ce kun damu da abubuwan nan kamar yadda sauran ɗaiɗaiku sun ka damu waɗanda ba su haɗu kansu ba sun kai irin wanga group. To ina yi muku fata alheri, kuma ina fata Allah ya saka muku da alheri da irin wannan fikirar da kun ka sa, kaihin basirar da kun ka sa na haƙu. Ya kamata a ce ku biyo ku san menene da ka damu wuri kaza. Wannan shine adalci. Don me? Saboda shine Alƙur'ani ya ce, "Wala yajrimanna shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Sannan kuma wata aya kuma ta taho ta ce, "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin tusbihu ala ma fa'altum nadimin." To wannan abubuwan da kun kai, hukumar gidan ruwa, babu shakka mun yi maraba da shi. Yanzu lokacin da naka magana, ga ɗaya daga cikin abokan aiki nan, general manager operation, wanda kula da operation, Engineer Abubakar Sani Babangida, shi ma ya shigo yanzu. To alhamdulillahi, kamar yadda na gaya muku, mun yi farin ciki kuma kun ji abubuwan da muka faɗa muku. Wannan abu, matsayinku na ƙungiya wadda ka kishin Zamfara, abu ne wanda za ku tsaya ku yi mai karatun ta natsu. To wace irin gudunmawa ya kamata mu bayar matsayinmu na 'yan Zamfara? Daga ciki, a'a, ya kamata mu mun san da cewa gwamnati ba tsaye take ba, kuma for sure tabbas sai an yi abin ƙwarai Zamfara. Saboda me? Da duk lokacin da kun ga tsanani, to akwai me? Duk lokacin da kun ga tsanani, akwai sauƙi yana nan tafe. Wanga irin wagga taho da kun kai, tsananin ne ya yi yawa, ana da ɗan mai amma ya kamar yadda kuke haka, ita kanta gwamnati tana nan tana lalaben ku fassara man kai, a'a za a yi, to sai haga an samu ita. Amma shi ko darasin cewa ana walakanta ko tozarta abin da ya zo ga hannunka, ya kamata mu ci gaba da wannan? To dole ne wannan faɗakarwa ya zama mun ci gaba da ita. Both party da ire-iren ƙungiyoyinku da mu kanmu. Ashe ya kamata Allah ya ma arziki ka walakantar da shi simply saboda kai kana mai abu. Ya kamata? So waɗannan abubuwan su ne ya kamata mu haska ma 'yan uwanmu al'ummar jihar Zamfara. Wani bai san da cewa ya walakanci ba sai ka abun ga. Wani yana ƙwace production na mutane maƙwabta ne. Jiran ɗaya ka an kawo ruwa, an kawo ruwa, tadda injin kai. Yana tayawa ya ja nan Masu tafiya nan sai su dawo, za su je ga gida na makwabta, an cika, eh, an cika da zabuwa, to ku buɗe makwabta su to su ɗiba. Alhali shi a sinata don da bai tadda injin ɗin nan ba, gwargwadon hali duka da shi da makwabta ne kowa sai ya samu. To irin wanga baka saurin challenging ɗinai saboda wani ya aza shi bisa ga wannan darasi bai sani ba, don in ya san da cewa cuta ce yawa makwabta ne, in dai yana imani, wallahi cewa ka kai ruhe, bari kowa ya samu. Ko ba haka ba? Ina da ƙarfi, Allah ya masu tura, eh, a tai a sau tanki na ruwa a zube. Ni na yi imani da al'umman mu Hausawa Musulmi haka muke, ko ba haka ba? Amma wani don ɗaya ya ci kuɗin Alhaji wani, Alhaji ya ga hanyar da za a yi. Wannan guba ce ya yi leading ɗin wasu. Shi na sa ba mu cika condemning ɗin duk wanda ya wannan, sai dai muna faɗakarwa su san da cewa suna cutatar da makwabtansu don a bari. Kamin mi sai ka faɗakarwa, sannan ka ɗauki mataki. Bayan ka sanar kowa ya ji, sannan sai ku ɗauki mataki na cewa to yanzu kan kowa ya samu darasin cewa wannan cuta ne, cutatar da mutane ne. To duk wanda aka kama ya da janareta yana zuƙar ruwa lokacin da aka sako wanho, za mu disconnecting ɗin shi. Alhamdulillah, zan tsaya nan, kada in cika ku da surutu. Kusan duk abin da ya kamata a ɗan faɗi an faɗi, kuma ina fatan
Masha Allah. Ya a madadina da dukkanin membobin wannan ƙungiya, mun ji daɗin bayanin da muka samu daga bakinka sosai, sannan kuma ya canza mana perception na abubuwan da muke ji ga mutane da ma mu wasu daga cikinmu da muke tunani akan sha'anin ruwa a cikin jihar Zamfara. Kamar yadda ka ce, duk yadda kake ganin abu, in baka taho wurin masu ilimi a kai ne ba suka sanar da kai, za ka je kai ta hauragiya ne. Amma daga lokacin da ka zo aka gaya ma shi, za ka gano shi lallai shirme yake. Cikin maganganun da kake yi, gaskiya a matsayinmu na ƙungiya wadda ka ƙoƙarin tunanin ta hanyoyi daban-daban ya za a yi a shawo kan kaza, za a shawo kan kaza, na samu ilimi sosai wanda muke ganin daga cikin mu muna da kwamiti na strategic, muna da kwamiti na research. Ga daraktan kamar ma ana ga shi yana cikin kwamitin shi yana cikin director, kamar yana cikin documentary committee, shi a headman, kuma we have documentation committee. Gaskiya based on bayanan da muka samu a gare ka, za mu zauna don yanzu abu ne wanda yana ganin cewa ya kamata a ce tsakanin mu da gidan ruwa da gwamnati mu bullo da wata hanya wadda za ta kawo sauƙi, domin ba ka iya cewa matsala ka yi eliminate ɗinta gaba ɗaya, amma dai duk inda ake an ka ce matsala ta reaching 100%, ka ɗan dawo da ita into 50% ko 60, to ka sassauta ta sosai. To Allah kuma ya taimake mu mun ka dawo da ita har ta dawo ila 80%, mun magance ta, alhamdulillah, we are wishing so. To don haka za mu zauna, za mu ƙara zaman da ya kamata mu yi tsakanin mu da wannan ma'aikata da kuma wasu hukumomi domin ganin hanyoyin dabaru da ya kamata mu bi don kawo ƙarshen wannan matsaloli. Wato babban matsalar da ke damun duk ƙasa, kusan ce Najeriya ita da nake zaune a ciki da kuma wasu ƙasashe na Afirka, muna ƙoƙarin integrating personal development ɗinmu fiye da development ɗin mutanenmu da kuma al'ummarmu, wanda shi yasa ƙasashen waje na Turai suka fi mu ci gaba wanda aka akwai ƙasashen da kusan muka samu 'yancin kai tare da su a lokaci guda da wasu ma wanda muka riga samu, amma in ka je ka sami yadda suke gudanar da al'amuransu, sai ka kai ga abubuwan Najeriya. So wannan personal development, personal interest na development namu, dole ne sai mun tabbatar da mun aje shi idan har muna son al'ummar mu da ƙasar mu ta ci gaba. So kamar da kai bayani, akwai lack of enforcement na wasu dokoki da ya kamata a sanya akan wasu Na cewa kai wani abu kaza dole ba ka yi ne dan in kai shi ka cutar da mutane da yawa, kuma ka cutar da ci gaban wannan mutanen wannan yanki. To da haka ba za mu yadda ka yi shi ba. So gaskiya cikin report ɗin da za mu haɗawa na strategic plan namu, akwai wannan enforcement committee da za mu yi developing, wanda kuma gaskiya akwai private sector da dama wanda yana ganin dole sai mun tabbatar da cewa akwai abubuwan da sai sun bar su inda muna so mu cimma wannan ƙuduri namu. Da mu abin da muke fata, mu kafa abun da ba wai mu yanzu nan da Allah ya ba za su amfana da shi, a'a, jikokinmu ma da za su taso ba ɗaya ba, ya kasance suna amfana da shi, suna alfahari da abin da muka musu. Ko ba komai mun san cewa gobe za mu iya tunƙaho da wannan al'amari a gaban Allah cewa mun yi abun da ya kawo ci gaba da taimako ga al'umma, wanda yau ibadunmu ba za mu ce mu riƙe su kawai a matsayin weapons wanda za su taimaka mana wurin zuwa aljanna ba. Mun san da cewa muna da naƙasu sosai wurin ibada. So babu abubuwan da Allah ke ji ma daɗi irin shiga harkar al'umma, ka shiga harkar ɗan uwanka, ka shiga matsalar ta shahi ɗan uwanka domin ganin ka magance mashi ita, wanda yana daga cikin main objectives da yasa I was the founder of this movement. Kuma Allah ya sa da na samu mutane muka zauna suka fahimce ni, kuma muka fara ta, kuma ta yaga ta yi ƙarfi sosai, kuma ana samun development. To na tunanin babban objectives ina akan wannan taya, magana ta Allah na shine domin kwaɗaituwa daga samun lada daga Ubangiji da kuma taimako gobe kiyama akan waɗannan ayyuka da muke yi, saboda na san da cewa ibadojinmu gaskiya muna da nakasu a kansu. To me za mu kamawa domin ya zama muna abin da za mu rikewa mu je da shi gobe kiyama mu samu ceto gaba Allah? To akan wannan matsayi muke. To kuma insha Allahu duk yadda za a samu sabotage da wani kasawa, ba za na yadda wannan abu ya kasance ya durƙushe ba. Zan yi tsayin daka insha Allahu na tabbatar da cewa aims and objectives na wannan tafiya sai an tabbatar da ita, kuma sai mutanen jihar Zamfara sun wani da ita da izinin Allah ta'ala. Da haka mai girma MD, insha Allah wannan abu da kai gaya mana za mu yi amfani da shi, kuma za mu zauna, kuma za mu ƙara tuntuɓar ka, za mu dawo mu ƙara tuntuɓar ka. Mun riga mun zama abu ɗaya. Kamar yadda muka na je da muna waya da kai, na gaya mana ce ma dama mun turo takarda nan naya sannan mun tura ma NEPA su ma. To duk mu samu responding gare shi ba. To amma ina tunanin insha Allah wata ba dai, tunda kaga shi kenan yanzu issue of power supply yana cikin abubuwan da suke hawa muku da matsala. Sannan kuma you have lack of fund wanda za ku maintain na KSM wannan diesel ku samu generator. Mun san yadda gwamnati take, mun san yadda abubuwa suke ta tunda muna cikin. So don haka shi kenan manaja na wuta idan muka zauna da shi, akwai issue different, akwai critical issue da za mu tattauna a kan shi, wanda da kuma za mu sanya mashi wasu sharuɗa wanda sai ya hankuri ya bi su a matsayin shi na wanda ke kasuwanci a cikin jihar Zamfara da wuta. Al'ummar jihar Zamfara ya kamata su rinka amfana da wuta at least ko ba komai awa 17 a cikin 24 hours. A baya da sauran wayannan awoyi ga injinona su huta. So amma muna samun lack of wuta. Yau abun kunya da ban haushi, jihar Zamfara jiha ce ta musulunci. Mahiyawanci musulmai a zaune a cikinta, azumi ake yi, kowa na so an sha ruwa dan samu abin da zai kurɓa mai sanyi. Amma sai ka ga NEPA za a tashi tun da safe babu wuta har maraice, ko kuma a dawo da ita da la'asar. In ta dawo da la'asar, ana kiran sallah lokacin da za a sha ruwa, sai kawai ga an ɗauki. Ka gane? Eh, ka gane ko? Sai kawai a ɗauke lokacin da za a sha ruwa. So da duk sanda aka baka wuta sadda ba ta da wani amfani gare ka, ka zo kwantawa ka gama aiki, mata sun gama hadaniya da kicin, an sha wuta, an sha zahi, an zo kwanci kuma an haɗa cikin zahi. Kaga wannan ba kamata ba. To abubuwa ne wanga wannan muke ganin cewa idan muka je wurin shi, shi gaskiya za mu hau sama da ƙasa yadda duk baya tunani. Kanna kuma idan dai har bai yarda da canza wannan abubuwa ba, to mu ma akwai matakan da za mu sharɗanta mashi wanda za mu ba al'umma damar su ɗauka akan haka nan ne. Kanna kuma ina son duk da haka ne kayan mu cimma wasu matakai, ina roƙon wata alfarma.
Na ɗan samu na tattauna da wasu masu ruwa akan me yasa kuke ma mutane tsada a ruwan da kuke sayar musu. So nan kayan mu samu mu da develop abin da zai taimaka mana wurin kai ƙarshen wannan matsala a ɗan shawo maganin ta, mu ɗan yadda za mu ɗan hau wani bagire ɗan wanda za mu koda da 5% ne mu ɗan ƙara sauƙaƙa mutane akan bagiren da ake ciki, duba da watan da muke ciki. Suka mun complain akan cewa a inda ake suka ɗiba ruwan wurin tanki na nan Sabon Gari ana musu tsada wurin sayar musu da ruwan. Wasu kuma sun ce sun zo nan wurin Water Board ana ansa kuɗi da yawa wurin sayar, haka su kuma sun zo su yi tsada. To a wannan muke roƙon ka diba mu a cikin wannan matsala da su ma'aikatan da ke gudanar da aiki a wannan wuri, da Allah sai a ɗan rinƙa sassauta ma masu ruwan akan farashin da aka sa musu, domin su kuma mu samu hujjar da za mu riƙewa ta cewa sai sun sassauta wa mutane a ɗan samu sauƙi.
To alhamdulillah, wagga magana, wagga gabar da ka faɗi, cikin gari wanda ya fi kowa wanda na mun ka samun daidaito lokacin yana ana production, Ƙauran Namoda, na yi zama can a area manager. Duk abun da production ɗin da mun ka yadda masu baro in sun ka ta, ba wai masu baro masu iba ga reservoir ta waɗanda aka yi designing su sai da ruwa ba. A'a, wallahi ko borehole kake da shi Ƙauran Namoda, to mu ka mu adda sai don za mu cewa kaza za ka sai mu mai baro don mun san ka samu, ko ba haka ba? Amma su masu baro nan shan suna bin wannan? Ka gane ko? Duk wanda ka yi ma mutum, ka sai mai da baro sukutun mai jarka 15, ka sai mai da ita ₦50, ya ta ya sayar da ita da same farashi, mi a unhwanin ka mai wannan?
Babu.
Ka gane ko? Saboda kai kuɗin ga in sun ka zo ga inda sun kai tsakani da Allah. Shi ɗin nan da kai masa sassabci bai sassafta ma al'umman nan ba, kuma ba shirye yake ya sassauta musu ba. Hasali ma inda babban matsala take, misali wani zai tahi ya saboda pipe ya ratsa cikin gida ne, kamar yadda na gaya muku, ya yi reservoir, ku ba ku san da ya yi ta ba, mu ba mu sani ba. Sai irin bayan magariba zuwa isha ya kai haɗin gwiwa da yan baro ɗin gana sai musu ruwa wanda kai ba ku ba kuma sani To shi na sa ma ka ga mun creating irin Sabon Gari don ta taka birki Ga waɗannan.
kuma da labari. ga wannan abubuwa.
Kuma ba na tanki na ga saukowa ba ne, a lokacin da muna production suna taya, to lokacin an ka tarbe su. In production ya tsaya da minti guda, to za a tsaya. Ka gane ko? Saboda haka awa ɗin nan da aka yi ta sales is noted. In mun ce muna yin 12 hours, to ta za mu ƙara 1 hour ko 2 hour don mu yi bridging ɗin yan baron da muka sayan ma. Sannan al'ummar gari za su yi mana adalci, ina sun ka ɗebi ruwa Water Board. To in mai reservoir ne wanda kuɗi ɗaya ka son ya samu fa ya wanke ta, ya tsaftace ta. Ka gane ko? To su ko waɗanga kowace sun kai tsaye, kuma da an dakatar da production kuma sun tsaya. To ka ji dalili. Saboda haka tunda mun yi creating ɗin wannan kuma da wagga manufar don mu hana masu saiwa, masu tapping ɗin ruwa suna saiwa abin illegally. To sannan kuma mun ka a to nawa suka saiwa, nawa suka sai musu can, kaza suka sai musu, ku sai kaza. Tare da haka nan kuma wannan farashin bai canza ba, kuma ba su da niyyar canza. Don me? Kun san wani abu? Ba su da ƙungiya. Wanda bai da ƙungiya yana control gare? Eh, saboda haka gwamma ka hito mai irin wani approach mai kama da irin fire brigade.
Duk da yake kamar na ga yanzu akwai shi sarki, akwai uwayen ƙasa da suka fara tusa samun 'yan baron yin ƙungiya.
To mu kan mu, kamar yadda ka faɗi, yanzu hakkin mu ne mu ai mu bi ta hanyar sarakuna, saboda mu ba mu aikin mu bai yi sai sarakuna. Hakkin mu ne kamar yadda ka faɗi, dan kamar ka ai ta ta yi umarni mu rubuta takarda zuwa ga masarautu domin a yi calling attention ɗin su.
Duka wani mai sana'a
tabbatar da cewa cikin domain ɗinsu an san mai baro nawa ne, sannan ina ne ya ka ɗebo ruwa. Kai ran nan muna nan zanne ba ga ta kawai sai an ka ce min ga hawa su baro can da kuna ɗiba ruwa. Kuma abin da za ka sha mamaki, ɗan media ne.
Ranka ya daɗe, ga mai baro can mun kama yana ɗiban ruwa, kuma wallahi mun interview da shi ya ce a shi wallahi tunda ta yi zahi, duk inda duk wanda ya samu sayan ba zai yi. Tsakani da Allah akwai walakancin da ya haka. Ka tau hau water board, ka kai gulbi, ka sa baro ka ɗebi ruwa, mu ba mu ma sani ba. Tunda abin da muka tunani akwai famfo can, can ne sun ka tafi, saboda kilan wurin ya yi ba mutane da yawa ya tafi can ya ɗiba, ashe ba can ba ne, ya gangara ya ɗiba. Sai da sa jami'an tsaro can, muna da security nan cikin gidan ga, muna da su kuma muna da su bisa hanya. Ko alama ka a koma barin mai baro ya gangara wurin ya ja mu mutane sababi. To irin wannan tahowa ku kuma ta yi tasiri.
Ina ganin haka dabarar da ya kamata mu za mu haɗa gwiwa da ku.
Madalla.
Su 'yan baron za mu fitar da time frame da za mu ba su na sati 2. Su mutanen ku da ka sai musu da ruwa, su tabbatar ma da kowane ɗan baro cewa to hukumar gidan ruwa haɗin gwiwa da wagga ƙungiya ta Zamfara Concern sun ba da sati 2 ga kowane mai baro da su tai su yi forming ƙungiya na unguwanni unguwanni. Su tabbatar da sun kawo list a ba kowane su katin da zai rinƙa amfani da shi kan hasani.
Abin da za ku yi, ku yi rubuta takarda kuna ba da shawara ga gidan ruwa ga abin da kun ka hango. In kun ka yi, mu kuma za mu rubuta zuwa Emirates ga ƙungiyar da ta hango wani abu tana ta ba da shawara, saboda haka sai su wannan kuma mun rubuta mu sanar mu masarauta cewa duk ɗan baron da a cikin kowace gunduma a tabbatar da cewa ya yi rijista don a gano ina ne ya ɗebo ruwa, sannan ya ka sayar da su. Kun ga mun kai haka nan mun taimaka mu.
Gaskiya su haka nan za mu iya shawo kan matsalar.
To sai ku bi insha Allah. Wannan zaman ya yi tasiri. Alhamdulillah, ni na yi farin ciki da zuwan ku kamar yadda na ce maku, kuma kada mu gajiya. Akwai wata unguwa can wajajen gidan Rikiji wanda suka taɓa tahowa nan suna neman a gyara musu hango. Muka ce musu kar ku gaji da zuwa, muku ba za mu gaji da an san ku ba har mu yi nasara. Famfo ƙarƙashin ƙasa yake, ba kamar NEPA ba ne. Ta yiwu mu gyara a samu shiririta, abin da kuka so na buƙata bai yi ba. To ku ci gaba da haka nan, kuma ina ba ku wannan shawarar, kar ku gaji, wani sai ya ba ku haushi, sai ku ji kamar kai koyar waji da abu. Don Allah ku gaji. Duk abin da kuka yi, ku rinƙe ido, ku tabbatar da cewa humanitarian services da effort duk da kuke kun yi gwargwado, kun ba da gudunmawa. Allah ya taimake mu. Ya Allah.
Ranka da muna godiya.
To madalla. Injiniya, kai muna addu'a.